Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da tabbaci da kuma dalilan da rushe dukkan wasu gine-gine da aka yi a bayan Badala, wanda ya ce hakan ya haifar da matsaloli gagarumai a faɗin jihar. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce babu wani dalili ko kuma wata hukuma da za ta hana shi wancan aiki, domin kuwa shine gwamnan jihar Kano, shi yake da ikon ya tsara birnin Kano. Na haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da tabbacin cewa da kuma wasu ya ba da tabbacin cewa lallai za a rushe wannan waje daga yanzu zuwa kowane lokaci, inda ya ce dukkan wanda ya sayo wani gida ko kuma wani fili a jikin Badala wanda ya kasance cewa hanyar ruwa ce, lallai fa ya gaggawa ya kwashe kayansa, domin kuwa lallai za su rushe wannan waje domin dawo da wannan ganuwa ta Badala. Sai dai wasu al'umma da dama suna ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin bai kamata ya dukufa wajen rushe-rushe da kuma yin wasu al'amura da basu shafi al'umma ba. Sai dai kuwa tuni Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya mai da martani cewa lallai aikin da yake kuwa shine ya shafa al'umma kai tsaye, domin kuwa idan aka yi duba da ƙofar Gadon Ƙaya da wasu sauran ƙofofi, idan aka yi ruwa fa wajen sai dai ya kasance ambaliya kamar yadda al'umma suke gani. Don haka ya ce babu abin da ya jawo wannan illa rashin wancan Badala da kuma wancan hanyar ruwa da iyaye da kakanni suka samar da ita shekara da shekaru. Don haka ya ce gwamnatin baya ta yi kuskure wajen sai da ganuwar Badalar, domin kuwa ganuwar Badalar da mutane suke gani ita ce babbar hanyar ruwa da mutane suke ganin da take fitar da ruwa wanda take hana cikowar ruwa a birnin Kano. Da haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya bada tabbaci cewa lallai a gwamnatin safa ba zai yi wata wata ba sai ya dawo da wannan waje. Don haka masu ƙorafi su ma daina ƙorafi, ko masu kai ƙara su ma daina kai ƙara, don babu wani dalili da zai sa su dakata da wancan aiki wanda suka ɗaukar wa al'ummar jihar Kano alƙawari. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara ba da tabbaci cewa lallai fa ba zai ji magana wasu tsirarin mutane ba, matuƙar ba talakawan Kano ne suka ce ba za su yadda ba. Sai dai kuma a ci gaba da aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yake jiya ne aka tsinkayi wasu suna zanga-zanga bisa rusau ɗin da yake. Sai dai a wajen rusau ɗin ba a ga fuskar Hausawa ba, sai ake ganin fuskar Inyamurai, wanda ake ganin cewa lallai dama ta ba su idan a jihohinsu ne su ba za su bari ma a yi zanga-zangan ba, illa sai dai a yi ta rigima da al'ummarmu. Wanda tuni kuma ake ganin cewa wanda ya haɗa wannan zanga-zanga ɗan asalin jihar Kano ne, kuma mutumin yana aiki a asibitin Malam Aminu Kano. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta nuna cewa ba za ta raba shi da aikinsa dan yayi wancan zanga-zanga ba, domin kuwa doka ta ba shi dama ya zanga-zanga, amma kuma bai sai ya hana gwamnati gudanar da aikin ta kamar ta alƙawartawa al'umma ba. Wannan dalili, wannan magana da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ta jawo cece kuce tare da kai ruwa rana a matakin gudanarwa a faɗin jihar. Wannan su ne dalilan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana, kuma yake ganin cewa lallai akan su zai tsaya kuma ya ci gaba da gudanar da aikinsa ba dare ba rana kamar yadda ya yi wa al'ummar jihar Kano alƙawari. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai wanda a kowane lokaci ƙara soyayya yake samu daga wajen al'ummar jihar Kano, sai dai kuma daga wajen wasu attajirai wanda suke ganin abin ya shafe su sun sai wajen ba bisa ƙa'ida ba a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, suna ganin cewa abin fa ba daidai ba ne. Na haka shi kuma tuni Injiniya Abba Kabir bai ma kalle su ba, su ba zai kuntata wa al'ummar jihar Kano ba. Al'ummar jihar Kano dai wanda su ne suka tsaya tsayin daka domin tabbatar da shi a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai cikakken iko, wanda kuma yanzu tuni ya riga da ya kama aiki ba dare ba rana. Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda ya kasance cewa shine gwamna mafi samun ƙuri'a a faɗin Najeriya, kuma shine gwamna wanda ya fi samun soyayya al'ummar jihar sa daga ranar da ya tsaya takara har zuwa ranar da aka rantsar da shi, har ma bayan rantsuwa. Na haka Injiniya Abba Kabir Yusuf dukkan ayyukan da yake ya faɗe su a yayin yaƙin neman zaɓen sa. Da haka al'ummar jihar Kano suka tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da gudanar musu da ayyuka kamar yadda ya alƙawarta musu. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa lallai duk inda fa aka gina ba bisa ƙa'ida ba yana nan akan bakarsa na rushe wannan waje, don haka ba zai ƙasa a gwiwa ba. Don haka mutane ma su daina ɓata wa kansu lokaci wajen zuwa kotu da kuma zuwa wani waje wanda suke ganin cewa za a share musu hawaye, domin kuwa inda akwai inda za a share musu hawaye sai dai su roƙi al'ummar jihar Kano, domin kuwa ko shi a matsayinsa na gwamnan Kano bai isa ya share musu hawaye ba, har sai su roƙi al'ummar jihar Kano sun yafe musu sannan zai iya haƙura da wancan aiki. Amma wancan aiki da yake alƙawari ne wanda ya ɗauka wa al'ummar jihar Kano, kuma yake ganin zai ci gaba da gudanar musu shi har sai ya tabbatar musu da alƙawarkan da ya musu sun cika. Injiniya Abba Kabir Yusuf a ƙarshe ya ƙara yi wa al'ummar jihar Kano godiya da neman addu'ar su